أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maganin fitsarin kwanci da kuke tambaya na yara ko na manya duka za a iya amfani da shi. Maganin fitsarin kwance fi sabilillahi, mace ko namiji, yaro ko babba, ku haɗa wannan maganin domin fitsarin kwanci. Ga yanan taimako fi sabilillahi. Da me da me za a haɗa a yi maganin fitsarin kwanci? Fitsarin kwance kala-kala ne, kamar yadda muka sha bayani ya riga ya gabata. Mun yi bayanin fitsarin kwance nau'i nau'i nau'i, da na iska da na ciwo da na kaza, da yadda uwa ita ta sangartar da yaro tun farko har ya fara zama mai fitsari, duka mun yi bayani. Amma yanzu tambayoyin da suka karu, to ga taimakon nan za mu bayar a je a haɗa fi sabilillahi. Da me da me ake buƙata? Da farko za a samu garin hannu. Garin hannu ko hannu ake ce mishi, sai ararraɓi sunan shi, ana ce mishi hannu, ana ce mishi ararraɓi. To shi za a samu garin shi. Sai a samu garin sanya, sanya uwar magani, garin sanya sai a same shi. Idan aka samu wannan guda biyu, sai a samu sassaƙen ɓaure, icen ɓaure tin, sai a samu sassaƙen shi shi ma, sai shi ma a daka shi ya zama gari. Gari guda uku ake so a samu: garin sanya, garin ararraɓi, garin ɓaure tin. Wa'annan abubuwa guda uku su za a samu. Da aka same su, kowanne za a ɗibi, in yaro ne ƙarami, za a ɗibi ƙaramin cokali teaspoon na kowanne a zuba a tukunya. Garin tin ƙaramin cokali, ɓaure kenan. Garin wa yake sanya ƙaramin cokali. Garin wannan hannu ƙaramin cokali. Sai a zuba ruwa lita 1, a zuba ruwa lita 1, sai a tafasa. Idan ya tafasa sai a sauke. Idan an sauke sai a samu ƙaramin kofi da muke bayarwa. Wannan babba ne, akwai ƙaramin shi wanda bai kai shi ba. Ɗan ƙaramin kofi haka, ƙaramin kofi sai a sha da safe, ƙaramin kofi sai a sha da yamma. Wannan ɗan ƙarami kun gan shi dai, ga yanan ɗan ƙarami ne kamar irin wanda buzaye suke shan shayi. So wannan kenan. Idan babban mutum ne, za a ɗibi ƙaramin cokali na wa'annan gaba ɗaya dukkansu, ƙaramin cokali na tin da ɓaure kenan, ararraɓi, sai shi wannan sanya, sai a ɗebi ƙaramin cokali uku, sai a tafasa shi da ruwa kofi biyu, kofi biyu, babban kofi kenan, sai a raba shi biyu, sai ya sha da safe, sai ya sha da yamma. In dai magana fitsarin kwance ne, ko na jinnu ne, ko na waye, ko na waye, ka jaraba wannan, kai sati 2 kuna wannan, insha Allah za ku ga abin da Allah zai yi. Da fatan za a gwada, kuma idan an gwada a ga yayi, a sanar da wasu domin su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi, kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.